Tunanin gabaki ɗaya babu shi. Kuma wannan sanin wannan haƙiƙar shi yasa malaman hadisi, domin su tsare ilimin hadisi, suka ce daga cikin illa da take zuwa ma masu riwayar hadisi akwai al-ikhtilaf, wato jirkicewar tunani, jirkicewar hankali da raunin tunani. Kaga mutum yana da hadda, yana da ƙarfin hadda, amma daga baya ya manta hadisansa. To duk waɗanda suke wannan, malaman hadisi sun san su, sun san su, jarabta su suke yi su gani yana nan lafiyayye yake ko ba lafiyayye ba. Daga ciki akwai waɗanda suke ‘'ya'yansu da suka gano jirkicewar hankalinsu, don kada su zamanto an aibata su, an kiyaye kan cewar sun koma sun zamanto masu rauni a haddasu, sai su hana su riwayar hadisi. Kamar yadda ya faru da Jarir ibn Hazim. Jarir ibn Hazim yana daga cikin manyan malaman hadisi, amma ɗansa Wahab ibn Jarir da ya ga tunaninsa ya soma rikicewa, in ɗaliban hadisi masu neman ilimin hadisi masu riwaya sun zo, sai ce a'a, sai ya hana shi riwaya saboda kar a same shi yayi kuskure. Wannan duk akan abu ne wanda yake na haƙiƙa, amma malaman hadisi sun yi amfani da wannan, ba su ce a'a, ai wannan ya haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai tsare hankalinsa, zai tsare tunaninsa, ba zai yi mantuwa ba. Ina akwai ɗabi'a, akwai Sa'id ibn Abi Aruba wanda ya rinka yin waƙa kamar waƙar ƙananan yara, kuma babban malamin hadisi ne, saboda tunanin ya rikice, tsufa ya rikita shi. Akwai su da yawa. To har littafi aka yi wanda aka killace waɗannan ruwat ɗin, Alkawakibun Nayyirat fi man ikhtalata min ar-ruwat thiqat, wato waɗanda suka jirkice daga amintattun masu riwaya wanda tunaninsu ya jirkice, duk domin me? Domin a tsare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk waɗanda za ku ga suna magana akan suka akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yanda malaman hadisi suka bi wajen tantance ingancinsu, da idan suka ce hadisi ya inganta, babu ka fahimci.